Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan zai nishaɗantar da ku kamar sauran littattafai. Kafin na ɗora, ina mai miƙa saƙon gaisuwa ta ga dukkan masoya masu bibiyar wannan channel tamu.
Ina mai matuƙar miƙa godiya ta ga jinjina ga masoyan wannan channel wanda suka yi ta turo min da saƙon barka ta taya na haihuwa da nai. An gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Saudi Arabia, Hajiya Batul ce cikin isa da takama ta fito tana karewa ɗakin kallo. ‘Yan mata ne burjik, kowacce da yanayin shigarta. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga durƙusawa suna gaishe ta cikin tsananin girmamawa haɗe da tsoro. Murmushi ta saki ta ɗaga musu hannu, kowacce ta koma wajenta ta tsaya. Takowa ta har gaban ta shiga bayanin aikin da take so yau. Manyan ciki waɗanda da ka gansu za su yi shekara 17 zuwa 18 ta kalla. Ta ce, "Yau aikin ku a Kaltun Hotel da ke Riyadh za ku yi. Akwai manyan 'yan siyasa da suka sauka daga Najeriya, Nijar da Sudan. Kun dai gane." Fuskar su ɗauke da murmushi, sun san yau kam akwai kasuwa, don 'yan siyasan nan sun fi sakin kuɗi. Kallonta ta maida kan 'yar matashiyar yarinyar da ba za ta wuce shekara 16 ba. Ta sunkuyar da kanta tana murza zoben da ke hannunta. Fuskar nan ta san ba alamun farin ciki. Ta yi zurfi a tunani irin wannan rayuwa da ta tsinci kanta, kamar saukar dutse ta ji saukar rankwashi. Hajiya ce ta sakar mata rankwashi a tsakiyar kanta. A razana ta ɗago ido tana zazzare su. Ta ce, "To 'yar baƙin hali, kina nan da wannan baƙin halin naki ko? Yarinya, ana son ki da ci gaba, shegiya kina baƙin ciki. To wallahi yau sai kin fita kin samo min kuɗi don na gaji da ci da ke a banza." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "A yi haƙuri, Hajiya." Tsaki ta ja ta ce, jiyan da take wani sissinne kai kamar mutuniyar arziki, nan kuwa sai baƙin hali. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya cikin shiga ta alfarma, kyawawa ne sosai. Kana ganin su ka san irin ruwa biyun nan ne. Hajiya Batul ce ta turo ƙofa ta shigo, ganin su a shirye tsaf yasa ta faɗaɗa fara'arta. "Yauwa 'yan albarka, shi yasa wallahi nake ƙara son ku, don kun san me ya dace." Dariya suka yi ga baki ɗaya. Ta ce, "To ina kuma 'yar baƙin halin?" Ta tambaya tana kallon ɗakin. Ɗaya daga ciki wacce ake kira da Zubaida ce ta amsa ta hanyar cewa tana cikin banɗaki, bata fito ba har yanzu. Kwafa ta ƙarasa bakin toilet ɗin ta buga ƙofar da ƙarfi. Aman da ke maƙale a jikin ƙofa ta zaro ido da sauri jin maganar Hajiya Batul. Da sauri ta ƙarasa watsa ruwan ta fito tana kau da fuska, ba ta so ta haɗa ido da Hajiya. Gaban madubi ta ƙarasa ta saurin shafa lotion a jikinta, ta jawo wata baƙar abaya ta saka tare da rolling ɗin kanta da mayafin abayar. Flat shoe ta naɗa. Flat shoe ta ɗauka, sannan ta kalli sauran cikin sanyin murya ta ce, "Na gama." Kan bala'i, lalle ma yarinyar nan baki da mutunci, uban waye zai kalle ki a haka? Murya Hajiya ta karaɗe kunnuwanta. A tsorace ta shiga matsa tana sunkuyar da kanta ƙasa sai da Hajiya ta cin mata. Wani wawan dundu ta kai mata ta ce, "Wallahi Aman, zaman ki tare da ni ya kusa zuwa ƙarshe, dan ba zan zauna da 'yar baƙin hali ba. Ina dalili ina faranta miki amma ke ba kya son farin ciki na." Kuka ta fara, ta yi saurin tsugunawa ta kama kafar Hajiya tana ba ta haƙuri. Murmushin mugunta Hajiya ta yi saboda ta san lagonta. Sam Aman ba ta son Hajiya ta ce za ta kore ta. To in ma ta kore ta, ina ta kama? Banɗaki ta wuce ta yi saurin wanko fuskarta, ta dawo gaban madubi ta shiga yin kwalliya ta gani ta faɗa. Lokacin kuwa sauran sun yi gaba sai Zubaida da Hajiya ta ce ta tsaya su tafi tare da Aman ɗin. Wani arnan kaya Hajiya ta zaɓo mata ta bata. Ta ɗau sakan tana juya kayan, a ƙarshe ta yi ajiyar zuciya ta shiga sawa. Duk abin da take Hajiya Batul na kallon ta. Sai da ta shirya tsaf kamar mai tafiya gasar kyau sosai Hajiya ta razana ganin kyau irin na Aman. Lalle yarinyar nan jari ce babba, dole ta san yadda za ta yi. A can hotel kuwa ƙarfe 8 daidai lokacin 'yan siyasa suka gama mitin. Fitowa suka yi suna tattauna abin da ya faru a conference ɗin. Daga nan suka wuce zuwa masaukinsu, wasu kuma suka sauka ƙasa zuwa wajen reception.
A zazzaune suke 'yan matan Hajiya Batul, kowacce ta kama tebul ɗinta tana ɗan zuƙan lemo tana daddanna wayarta. Dama wannan shine yanayin yanda suke amfani da shi idan sun zo hotel ɗin. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga samun customers har ya zamana saura Aman kaɗai wadda ta sunkuyar da kanta ƙirjinta na dukan uku uku saboda tsabar tsoro. Wani ƙatoton Alhaji ne ya ƙaraso gaban tebul ɗin, cikinsa kamar rumbu, ya zauna ji kake shirin kamar an watsa kayan wanki. Da sauri ta ɗago tana kallon sa, ya wani washe baki yana murza gashin bakinsa. Sannu 'yan mata, ya faɗa yana ƙare mata kallo. Da sauri ta zamo da kujerar da take da alamun girmamawa ta ce, "Sannu baba." Wata mahaukaciyar dariya saki ya ce, "Haba 'yan mata, ni nan da kika ganni da yaro ɗan shekara 20 to ɗaya muke da shi. Ba abin da zai nuna min wajen iya soyayya. Ki amince min a ɗan zaman da zan yi, ni kuma na yi alkawarin baki kyauta ta musamman." Kallonsa take kawai tana mamakin irin wannan budurwar zuciya, tsofai-tsofai da shi. Idea ce ta faɗo mata, ta yi saurin sakin murmushi ta ce, "Na ji daɗin wannan maganar sosai, ba komai, na amince." Baki ya washe ya ce, "Thank you 'yan mata." Ta ce, "Mu je ko?" Da sauri ta kuma dafe kanta ta shiga yatsune fuska kamar za ta yi kuka. "Lafiya dai ko 'yan mata?" ya faɗa yana gyara hularsa. "Kaina ne na ji yana sara min, kuma dama ina da chronic ɗin ciwon kai. Yanzu dole gida zan tafi, amma ka bari gobe sai na dawo idan na ji sauƙi." Ɗan jimmiye kafin ya washe baki ya ce, "Ba komai, Allah ya kai mu goben." Kuɗi ya zaro 'yan rafas sun kai na 50,000 ya ce, "Gashi to, kya siyi magani ko?" Ai kuwa kamar jira take ta karɓe tana masa murmushi mai sanyi wanda ya zamar mata ɗabi'a. Amma shi ko Alhaji nan da nan ya ƙara baje baki yana raya abubuwa a ransa masu yawa. Daidai lokacin ya fito kenan zai je wani waje. Gaban shi ne ya faɗi ganinta tare da wani mutum yana ƙoƙarin bata kuɗi. Tsayawa ya ɗan nesa da su ya ji tana ma Alhajin sallama haɗe da faɗa masa sunanta. Exchanging ɗin namba suka yi. Sauri kamar walƙiya ta nufi hanyar fita. Allah Allah take ta ƙarasa fita kar Alhajin ya sauya ra'ayinsa. Daidai ƙofar fita ta tsaya ta sauke ajiyar zuciya ta gyara zaman kuɗin cikin 'yar ƙaramar jakar hannunta. Ta shiga taraktar zi domin tafiya. Saurin bin bayan ta bayan ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi. Amma sai dai kafin ya ƙarasa har ta faɗa cikin taxi ɗin. Mai taxi ɗin ya ja sun bar gurin. Dunkule hannun shi ya naushi iska ya fesar da iska mai zafi sannan ya juya a sanye ya wuce inda zai je. Da ƙarfinta ta tura ƙofar falon, sanin cewa yau Hajiya ba za ta yi mata masifa ba. Zaune ta tarar da Hajiya Batul tana shan madara ga apple nan a yayyanke a gabanta. Juyowa ta jin an buɗe ƙofar, ta san tabbas cikin 'yan matanta ne, don kowacce na da spare key ɗinta, wacce da ta dawo kawai buɗewa za ta yi. Mamaki ne ƙarara ganin Aman ce. Juyawa ta yi ta duba agogon bangon da ke maƙale a falon, ganin ƙarfe 10 da 'yan mintuna ya sa ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Ta mai da hankalinta kan abin da take. Ƙarasowa ta yi ta gaida Hajiyar. Amsa mata ta yi ciki-ciki bata ko dube ta ba, don kam ta shirya mata rashin mutunci in har bata dawo da abin arziki ba. Jakarta ta zuge ta zaro kuɗin da Alhaji ya bata ta ɗora su kan center table ɗin da ke gaban Hajiya. A take fuska Hajiya Batul ta koma kamar an mata bishara da aljanna. Wani wawan damƙa ta kai wa kuɗin tana juya su don ƙara tabbatar da abin da take gani. A iya saninta Aman ba ta wani kawo mata abin arziki, shi yasa take fuskantar tsana da tsangwama daga wajen Hajiyar. Ganin tabbas kuɗi ne ba gizo idonta yake mata ba yasa ta kece da wata irin dariya. Sannan ta riƙo hannun Aman ɗin. "Haba, yau kika cika 'yar albarka, wannan abin arziki da a ce tun farko ma irinsa kike kawo min, ai da kin gama zama 'yar gaban goshi." Murmushin yaƙe ta sannan ta ce, "Bari na canja kaya na dawo, akwai abin da nake son tambayar ki." Maza ki sauri ki zo don tambayar duk abin da zaki tambaya. Kin ji diyar arziki? Yi maza. Alwala ta ta gabatar da shafa'i da wuturi sannan ta roƙi Allah ya fitar da ita daga wannan halin da take ciki. A falo ta sake tadda Hajiya wadda ta shirya zuwa kayan barci. Duba agogo ta ganin dare ya fara yasa ta ɗan yi tsaki kaɗan tuno da halin da sauran abokan zaman nata suke ciki. A gaban Hajiya ta zauna ta saukar da kanta ƙasa kafin ta fara.
Bayan ya koma ɗaki ne ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ba wannan ne ganin farko da ya fara yi wa yarinyar ba, kuma ga dukkan alamu ba mutuniyar arziki ba ce. Amma me yasa tun da ya fara ɗora idonsa a kanta, ya ji ya damu da sanin ko ita wace ce? Zuciyarsa ce ta ƙara yin zafi, don ya tsani dukkan macen da ya ga tana zubar da mutuncinta. Wata sabuwar tsanarta ya ji, amma kuma a wani ɓangaren na zuciyarsa yana son sanin wani abu game da ita. Firij ya buɗe ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kafa kai sai da ya shanye ta, sannan ya jefar da ruwan cikin abin shara da ke cikin ɗaki. A gurguje je ya watsa ruwa ya shirin bacci, sannan ya dawo ya jawo system ɗinsa ya shiga yin abin da ya kawo shi. Ina son sanin komai game da rayuwata, Hajiya. Ina son ki sanar da ni komai ko zuciyata ta daina min kokanto ko ni cikin shege mahaifiyata ta haife ni. Duba da irin tsana da tsangwama da nake fuskanta daga gurin dangina. Ina son sani don Allah, ta faɗa tana goge ƙwallar da ta fito mata. A lokaci ɗaya tausayinta ya kama Hajiya Batul. Dama can tausayinta ne ya sa ta ɗaukar yarinyar da kuma tunanin za ta zame mata babban jari a gaba. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta shiga labarta mata abin da ta sani. Gyara zama Hajiya Batul ta yi ta shiga bayani. Wasu samari na hango sun fito daga ɗakin da suke lakca riƙe da hand out. Tafiya suke suna tattaunawa akan abin da aka koya musu. Wajen wasu 'yan mata na ga sun nufa, tuni 'yan matan suka shiga tattara abubuwan suka wuce. Guda ɗaya na gani zaune ba ta bi 'yan uwan nata ba, illa ma ƙara gyara zamanta da ta yi. Ƙarasowa suka yi inda take, ɗaya daga ciki ya ce, "Abdul, bari na ƙarasa hostel, na gaji." "Ok Ahmad, sai na shigo," ya ba shi amsa yana ƙoƙarin zama kusa da ita. Murmushi suka yi wa juna a tare sannan ta ɗan sha kunu. "Allah Abdul, ka daina min irin haka. Ji fa jiranka da na daɗe ina yi a nan, amma sai yanzu ka fito." "Afuwan masoyiyata, kin san yanayin karatun namu, amma ga ni yanzu har sai kin gaji da ni," ya faɗa yana mata wani irin murmushi. Miƙewa ta ta kwashe takardun da suke a wajen. Ta ce, "Dama ganinka nake sanyi kuma na ganka, so zan wuce kafin Ummi ta fara nema na." Shi ma miƙewa ya suka jera a tare har bakin gate ta samu abun hawa ta wuce gida, shi kuma ya koma cikin makarantar. A ɗaki ya tarar da Ahmad zaune yana ƙoƙarin kunna TV. Zama yana fuskantar sa ya ce, A gaskiya ni kaina na san ina bala'in son Jalila, amma kuma ka san tsakaninmu akwai bambanci masu yawa. Kalle ni, bakin fata da ni, ita kuma Balarabiya. Sannan ga Zinat can gida an kai min ita tana zaune a matsayin matata. Jira kawai ake na koma a sha shagalin biki. Bayan haka ma ni da aure nake son Jalila, amma bana jin iyayenta za su amince da ni." Sauke numfashi Ahmad ya ce, "Gaskiya ni ma na yi wannan tunanin, amma gani irin yadda kuka shaƙu shi yasa kawai ban yi maka magana ba. Amma ba komai, ka ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ka inda alkhairi tsakaninku Allah ya tabbatar." Amin ya amsa sannan ya wuce zuwa ɗakinsu. Mahaifin Jalila mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da tsanar duk wani baƙi, shine shugaban masu adawa da baƙaƙen fata. Wata rana Jalila ta fito kan layinsu inda suka yi za su haɗu da Abdul. Suna cikin hira sai kuwa ga motar Abbi nan. Cikin tashin hankali yake duban Jalila ganin ta tsaye da wani baƙin fata. A rikice ya ƙarasa fakin ɗin ya fito ya nufe su, zuciyar shi kamar za ta fito. San ba su san da zuwan mutum ba, sai ji Abdul ya an wanke shi da mari. A razane ya ɗago inda jikin Jalila ya shiga rawa don ta san kwananta ya ƙare. Kamar kayan wanki haka Abi ya shiga janta. Abdul ba damar magana don ya gane wane ne. Mota ya tura ta ya ja suka bar Abdul dafa da kuncinsa. A ranar sai da Jalila ta kummace bata taɓa sanin wani mai suna Abdul a rayuwarta ba. Makaranta ma gaba ɗaya ta daina zuwa, gashi Abdul gari ya yi mishi zafi. Gashi yana final year, abin da ya ba sauƙi. Exam suke amma kwata-kwata hankalin shi baya tare da shi. Ranar da suka gama exam ranar Abdul ya ƙara shiga tashin hankali. Tunaninsa yadda za su haɗu da Jalila kawai yake yi. Cikin layinsu ya zo ya zauna tun safe amma ko mai kama da ita bai gani ba. Haka ya haƙura ya koma gida. Kwana 3 yana jelan zuwa layinsu. A rana ta uku ne kamar da wasa sai ga Jalila ta fito ita da babbar yayarsu. Alamun wani wajen za su je. Tasowa ya da sauri ya tare su, aiko jikin Jalila ya fara rawa.
Yayarta ce ta kalle ta kaɗan cikin harshen Larabci. Ta ce za ta iya ganin shi amma minti 5 kaɗai ta bata. Gaba suka ɗan yi kaɗan nan ta sa mishi kuka inda take shaida mishi aure ma za a yi mata da wani a cikin family friend ɗinsu. A take suka yanke shawarar za su je su yi aure a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Haka kuwa aka yi, inda ta sato jiki suka tafi masallacin makarantarsa aka ɗaura musu aure. Yau satinsu ɗaya da aure, kullum sai ta sato jiki ta je ta same shi. Abbi kam ya ƙyale ta ganin ta kwantar da hankalinta, komai ya dawo normal. Sam ba ta ma tunanin auren da ake shirin yi mata. Abu kamar wasa maganar aure ta kankama inda saura sati 2 a ɗaura aure. Nan ba suka shiga tashin hankali ganin abu na matsowa. Zama suka yi suka yanke shawara akan ta sanar da Abbi halin da suke ciki. Kamar gaske ta amince, amma sai dai sam ta kasa tunkara Abbi da maganar. A lokacin in ka ga Abdul zaka tabbatar yana cikin tashin hankali. Gashi dama jiran result ya tsaya yi, kuma result ɗin ya fito, sai shirin komawa ƙasarsa kawai ya rage. Ana cikin haka ne wayar alhajinsa ta zo masa a bazata kan lalle lalle duk abin da yake ya baro Saudiya ya dawo gida. Nan fa hankalinsa ya ƙara tashi, gashi Jalila ba ta da alamun sanar ma Abbi. Kiranta ya ce shi zai je ya samu Abbi ya faɗa masa kar a yi aure kan aure. Ai kuwa ta shiga magiyar akan dan Allah ya haƙuri kar ya sanarwa da Abbi, dan idan ya ji kashe ta zai yi. Ba ƙaramin ɓatawa suka yi ba akan haka, ga biki na ta karatowa, shi kuma a ɗaya ɓangaren yana shirye-shiryen komawa ƙasarsa. Yanke shawarar zuwa ya samu Abbi ana yi gobe za a ɗaura auren Jalila da Umar. Abbi na ganin sa kuwa yasa aka yi masa korar kare. Bai samu ya yi magana da Abbi ba. Haka ya koma gida zuciyarsa na ƙuna. Takarda da biro ya jawo ya rubuta ma Jalila saki ɗaya ya ajiye a gefe. Nan da nan jiri ya ɗebe shi ya zube a wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.